Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa. Shirin tattaunawa shiri ne da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda ko muke yada shirye-shirye daban-daban akan decoder Star Times, wato akan lambobi 142 ko kuma 414. Wanda kuma wannan shiri na tattaunawa shi ne da kan gayyato fitattun wato mutane daga ɓangarori daban-daban da suka ƙunshi 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki, tsaro da sauran ɓangarori, hakanan da sarakuna da makamantansu, domin tattaunawa akan wato a maudu'an da za su taimaka wajen ci gaban ƙasarmu Najeriya, wanda ni Umar Muhammad Gombe nake gabatarwa. To kamar kullum a yau da za mu ce yau dai rana ce ta Laraba, wato 23 ga watan Nuwamba na wannan shekara ta 2022, wacce kuma ta dace da 28 ga watan ga watan wato hijira na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wanda yake shekara 1442, wato a watan Safar kenan, watan huɗu na musulunci. To a cikin wannan shiri na yau za mu yi duba ne akan abin da ya shafi harkokin a tattalin arziki a Najeriya, musamman game da alƙaluman da suka ba da bahasi na cewa akwai kimanin a mutane miliyan 133 da ke fama da talauci a Najeriya, a cikin wannan adadi na mutum miliyan 200 da wani abu da ake da shi a Najeriya. A gefe guda akwai a yunkurin da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari take, wanda tun shigowanta a kan madafun iko take ƙoƙarin ganin ta tsamo wato mutane daga talauci, inda ma har shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya alkawarta cewa zai tsame kusan wato mutum miliyan 100 daga ƙangin talauci, wanda kuma an ga shirye-shirye da yawa da gwamnatin ta shimfiɗa a ƙasa, wanda ma har ta ƙirƙiri ma'aikata ta musamman, wato ma'aikatar jin ƙai, wato humanitarian a wato ministry, wanda Hajiya Sadiya Umar Faruk take jagoranta. A ƙarƙashin wannan hukuma ko wannan ma'aikata an ga shirye-shirye ko tsare-tsare da yawa waɗanda suka shafi tallafawa wato talakawan Najeriya kai tsaye, waɗansu ma a kyauta ake ba su kuɗaɗen, kuɗaɗen kuma bashi ne, manoma da har ma dai da maganar ciyar da a wato ɗaliban firamare a faɗin Najeriya. Duka da waɗannan shirye-shirye akwai maganar trader money na maganar 'yan kasuwa da ake tallafa musu da jari da sauran makamantan waɗannan da sauransu da sauransu. To amma dai za mu duba me ya a wato kawo wannan matsala a daidai lokacin da gwamnatin ke wannan ƙoƙari. Ya kamata a maimakon a samu wato raguwar alƙaluman wannan talauci zuwa ƙasa, sai kuma aka samu hauhawar su fiye da ma wato lokacin baya. To za mu yi duba ne tare da baƙon namu, amma kafin in gabatar da shi mu kuma shiga cikin a shirin kai tsaye, bari mu ɗan numfasa mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Amma kada ku mance dai da wannan maudu'i, kuma kuna tare ne da Kaftan TV Hausa da ke watso muku waɗannan shirye-shirye daga nan babban birnin tarayya Abuja. Yanzu ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yaɗa shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder StarTimes DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku Faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
To haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To kafin tafiya hutun na bayyana muku maudu'in da muke ɗauke da shi a cikin wannan shiri na tattaunawa na wannan rana ta Laraba. Wanda kuma yanzu a babban abin da za mu sake dubawa dai a nan shine akan wannan gwamnatin a tarayya ta bayyana cewa kimanin kashi 63 cikin 100 na al'ummar Najeriya, wato kwatankwacin mutane miliyan 133, na fama da talauci. An gabatar da wannan adadi ne a yayin da ake kaddamar da sakamakon binciken haɗin gwiwan ƙwararru cikin gida da na waje kan talauci a Najeriya a wato ranar Alhamis na makon da ya gabata, na jiya kenan. To hukumar ƙididdiga ta Najeriya da hukumar bunƙasa cigaban ƙasashe ta duniya ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNDP, da kuma UNICEF ta lura da yara ƙanana kenan, da kuma hukumar OPHI, wato OPHI, da ke sa ido kan yaƙi da talauci da cigaban bil'adama ne suka ƙaddamar da wannan aiki na haɗin gwiwa. To ƙwararru dai sun yi amfani da muhimman fannonin rayuwar ɗan adam da suka haɗa da kiwon lafiya, walwala, ilimi da tsaro da kuma rashin aikin yi wajen tantance girman matsalar talauci a Najeriya. Binciken da ta gudanar dai ta tantance gidaje sama da 55,000 a faɗin jihohi 36 da kuma birnin tarayya Abuja a wato tsakanin watan Nuwamba a shekarar bara zuwa wato Fabrairun wannan shekara ta 2022, wanda ya nuna cewa kimanin kashi 65 cikin 100 na talakawa, wato na talakawa ne, kwatankwacin kenan mutane miliyan 86, suna zaune ne a yankin arewacin Najeriya, yayin da kashi 35 kuma, wato kusan miliyan 50, suna zaune a yankin kudanci. To amma dai rahoton ya bayyana jihar Sokoto a matsayin jiha ta farko wacce ta fi fama da talauci a Najeriya, bayan la'akari da kashi 91 cikin 100 na al'ummarta wanda ake jin suna fama da talauci ɗin, illa kashi 9 kenan wanda suke cikin walwala a jihar Sokoto, yayin da matsalar ta fi karanci a jihar Ondo wacce take da kashi 25 na talakawa a cikin wato yawan al'ummarta da kashi 100 kenan. To wannan shine maudu'in da za mu duba da kuma wato bahasin alƙaluman da waɗannan ƙididdiga suka bayyana. Don wato tattaunawa akan wato wannan maudu'i wanda yake da tasiri da muhimmancin gaske, mun gayyato Honorable Habib Gajo domin duba wannan lamari tare da shi. Honorable, barka da shigowa.
Barka, Abdul Fatah.
Te Umar.
Barka 'yan Najeriya. Umar Gombe.
Eh, da
Da masu sauraron mu 'yan Najeriya.
Masha Allah. To kaji maudu'in da za mu tattauna. Akwai a wasu lokuta a baya da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ayyana, har ma da ya ƙirƙiro wannan ma'aikata ta jin ƙai, wato Humanitarian and Disaster Management a Najeriya, wanda yake da ƙudurin tsamar da kusan mutum miliyan 100 daga ƙangin talauci, a wato bisa la'akari da kalamai da kuma ita kanta ma samar da wannan hukuma. Amma a maimakon haka kuma sai aka ga al'umma suna ƙara nitsewa. Shin ina matsalar take?
To, alhamdulillahi, abun takaici ne, abun ɓacin rai ne, ba abun alfahari ba ne. Yau mu zauna a muna magana akan cewa mun fi kowa talauci a duniya. Ba ma a Afirka, illa ma a Afirka
Ba ma a Afirka ba.
To a duniya gaba ɗaya. So wannan babban abun takaici ne kuma abun damuwa ne. Wato a wurin da matsalar take shine kullum muna faɗa kuma muna ci gaba da faɗa. Muna gaya wa mutane cewa A lura da manufofin gwamnatin nan, tun da gwamnatin nan ta karɓi mulki 2015.
2015.
2015, to 2016 a nan ne gwamnatin za ta ba da nata manufofin da kuma kasafin kudinta da kuma tsare-tsaren da za ta yi da yadda za ta gudanar da tattalin arzikin ƙasa da yadda za ta gudanar da aikace-aikace. To a 2016 ɗin nan sai bata shirya ba, bata tanadi komai ba, sai ƙasar ta fada cikin abin da ake kira recession, talauci, a 2016.
Haka ne.
A kan su tsaya su duba me ya kawo wannan recession ɗin, talaucin, su duba su gyara ko kuma su ɗau mataki, sai suka tsaya sai suna zargin gwamnatin da ta miƙa musu mulki da cewa su suka yi badaka, su suka yi almubazzaranci da kuɗin gwamnati. Kaga ba neman mafita suka tsaya ba, sai suka ɓata wannan shekarar.
Eh to, amma idan zaka nemi mafita, ba za ka duba tukun abin da ya haddasa matsalar ba? Laifi ne in suka ce watakila a baya an yi almubazzaranci, amma yanzu ga sababbin manufofin da za su bi?
Eh to, amma ai daga ayyukan da shi gwamnatin Jonathan ta miƙa musu, ta bashi, da kuma irin tattalin arzikin ƙasan da ya bar mishi, sa'annan da ayyukan da ya bar mishi, sa'annan da budget ɗin da ya yi wadda yake gudanar da waɗannan ayyukan da harkokin abin da ya bar mishi. A wannan lokacin ba mu ji shugaban ƙasa ya kai majalisa cewa a bashi supplementary budget saboda kuɗi ya yi karanci zai karasa aiki ba. Ba mu ji wannan ba. Ana nan shugaban ƙasa ɗan adam ne, mutum ne, mai rai ne, mai numfashi ne. Allah ne ya halicce shi, Allah ya jarabce shi, ya samu rashin lafiya, ya tafi ƙasar waje, kusan nan ma ya shafe kusan wata da watanni.
Waɗanda ma shekara guda.
To, waɗanda suke gudanar da gwamnatin su ma ba su kula da wannan matakin da ake ciki ba, sai aka ci gaba da abin da ba a sani ba.
Amma ka san ragamar gudanar da ko jagorantar ta harkokin tattalin arziki na ƙarƙashin ofishin mataimakin shugaban ƙasa, kuma yana yin iya ƙoƙarin sa duk lokacin ma da shi shugaba Buhari bai da lafiya. An ga irin su Trader Moni da duk da an yi zargin kama a kudancin Najeriya an fi, amma dai an yi aikace-aikace da yawa, su N-Power ɗin nan.
Wato kana ji ko, akwai yadda ƙasa take samun arziki, akwai yadda 'yan ƙasa suke samun arziki.
To, daban-daban ne.
Daban-daban ne. Yanzu misali, lokacin da Vladimir Putin na Rasha ya karɓi mulki a hannun Boris Johnson, Boris, a wannan lokacin
Na ƙasar Rasha?
Na ƙasar Rasha, babu, a rushewar Soviet, babu mutum ɗaya da ake kira biloniya.
A ƙasar gaba ɗaya?
A ƙasar gaba ɗaya ta Rasha. Amma a cikin shekara 5 sai da ya mai da mutum 111 biloniyoyi. Lokacin da Bill Clinton ya karɓi mulki, a wannan lokacin ma ina gani Amerika tana cikin fama da tattalin arzikin ƙasa. Shi ma ya mai da over 250 billionaires.
A Amerika?
A Amerika. Ai ayyuka ne za ka ƙirƙiro ma ƙasar, kuma ka ba ma 'yan ƙasar su yi, kuma 'yan ƙasar ne za su yi, su za su samu arziki kuma za su fita a ciki. Misali yanzu Anchor Borrowers ɗin nan da aka kawo, inda an ɗauke shi Da abin da ake kira human face, ba a sa siyasa, ba a sirka siyasa a ciki ba, ba a sirka son zuciya a ciki ba. Kai ne manomi, zaka je banki da ake kira community bank ɗinka, bankin da yake garinku ko local government ɗinku ko senatorial district ɗinku ko constituency ɗinku, ka je ka ɗauki form ka cika, ka ce ina so na yi noman abu kaza, ina buƙatar kuɗi kaza da zan sayi maganin ƙwari da kaza da kaza.
Sai a baka.
Sai a baka, babu ruwan gwamnan babban banki.
Saboda community bank ne.
Dama kuɗaɗen community bank ne, su ake bama. Ai da muna da People's Bank, muna da Agricultural Development Bank, muna da wannan. So duk waɗannan su ne suke bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Sa'an nan kuma masu kamfanonuwa na ƙere-ƙere su ma yau an daƙile su, babu ta hanyar da za su samu abin da ake kira raw materials, babu ta hanyar da za su samu forex, babu ta hanyar da za su samu, babu sauƙi transportation, babu insurance ɗinsu, ba yadda package ɗin shi ba yadda yake.
Ba wutar lantarki.
Ba wutar lantarki, babu hanyoyi, babu ta yadda
To amma a lokaci guda babu billionaires ne a Najeriya da kake wannan magana? Ai muna da billionaires wanda
Ai billionaires din sai da shugaban ƙasa Obasanjo ya zo, don lokacin mulkin soja abin da ya faru a gwamnatin mulkin soja, mutane da ba su sani ba. Sojoji sun buɗe kasuwa, sun yi kawo kayan kasuwancin, sun buɗe, sun ce ku je ku yi kasuwancin ku, ba ruwanku da mulkinmu. Kar ku sa mana ido, ba ruwanku da mulkinmu. 'Yan siyasan da za su sa musu idanu a mulkin nasu su ne 'yan kwangilolinsu. Ka gane ai?
Eh.
So a wannan ɓangaren ya samu nan ma ya samu wani kaso daban. In ka tuna lokacin Babangida, lokacin da aka yi irin su People's Bank, su wane ne, duk ai duk a tuttura ma mutane su je su yi ayyuka ne. Kuma idan ka duba a wannan lokacin, daga lokacin da Babangida ya karɓi mulki, cikin wannan talaucin da ake fama da shi da yunwa da wahala da wannan gwamnatin soja ta Buhari da Tunde Idiagbon ta zo ta sa mutane, ai Babangida ya zo, ya zuwan Babangida ai ya farfado da mutane, ai masu an zo an samu masu arziki. An samu mutanen da ake kira masu arziki.
Yanzu dai so ka
a wancan gwamnatin ta baya tana kiransu barayi, azzalumai. Ka gane ai? Lokacin da Obasanjo ya zo, babu wani matashi da yake da arziki. Duk mai arziki dattijo ne, tsoho ne.
Ba matasa.
Ba matasa. Amma zuwan Obasanjo shi ma sai da ya ƙirƙiro mutum 100 a Najeriya, mutum 109, sai da ya mai da su billionaires.
Amma su Dangote, su Otedola, su Mike Adenuga ba matasa ba ne?
Suna ciki.
Ko kana nufin su ne Obasanjo ya ɗaga su ɗin?
Duk suna ciki. Obasanjo ya ɗaga su ai. Ai Obasanjo ya ɗaga su. Ka gane ai? Duk waɗannan kamfanonuwan da kake gani yanzu suna ana cewa suna durƙusewan, ai duk zamanin Obasanjo aka yi su ai. Amma rashin tallafi da rashin kuma akwai wani babban illa. Akwai policies ɗin da gwamnati take yi da yake so masu
Da yake tuntsirawa.
Ya tuntsirawa, ya tuntsire kawai, ba wani kuma ba za ka sake jin labarin shi ba. Ka gane ai?
Kamar wanne kenan misali, in za ka buga misali?
Misali kamar na ɓangaren canjin kuɗi, ka gane ai? Sa'an nan kamar ɓangaren ciyar da yaran makaranta. Sa'an nan kuma da cewa za a ba wa mutum 'yan Najeriya mutum miliyan nawa aiki, aka zo aka kare.
Da kuma rufe boda da sauransu, duka su ne irin policies ɗin da To amma
Duka su da irin policies ɗin. Ai policies ne da suke jawo tattalin arziki.
To amma me illar canjin kuɗi? Saboda ko yau ɗin nan shugaban ƙasa ya ƙaddamar da sababbin waɗannan takardun kuɗi. Masana da yawa sun bayyana tasiri ko alfanun wannan canji, honorable, wanda kai ma ka sani akwai alfanu da yawa a ciki. Shi ma za a iya sukar wannan Shiri a ƙarƙashin gwamnatin Muhammadu
Ai wato baka san wani abu ba, Malam Umar. Ba komai ne gwamnati take yi yake kawo ko ba ta samun nasara ba. Akwai nasarorin da take samu.
To, na'am.
Ka gane ai?
Eh, to ai ba a ji kuna faɗa.
A'a, muna faɗa ai. Muna faɗa, ba ba ma faɗa ba. Amma ta ya za idan za ka faɗa, misali yanzu ka jawo matsaloli 10, ka kawo nasara ɗaya, ko malamin jarabawa ne ina zai bada maki? Dan Allah dan Annabi. Neran nan da aka yi wannan, ai ba canza ta aka yi ba, kala kawai aka canza mata. Mu kawai an tuna mana lokacin da muke yara, kalar naira 1 da sule 5 da naira 5 ne.
Su ne kawai aka dawo da su.
Kalar fentin su ne kawai aka dawo da su.
Eh, to amma manufar da ke ƙarƙashin wannan, an yi magana cewa akwai 'yan siyasa da suka ɓoye maƙudan kuɗi, watakila ko jam'iyyar ku ta PDP tana cikin waɗanda aka kawo wa cikas a ƙoƙarin yin wasa da kuɗi watakila a siyasar nan na zaɓukan da ke tafe. Akwai kuma maganar 'yan ta'adda ma da suka ƙwace kuɗin fansa suka je suka ajiye a daji. Akwai masu jabun kuɗi wanda ko a cikin harkar canji kuna fama da irin waɗannan matsaloli. Duk za a kau da kai game da waɗannan a ce kawai kala aka canza wa kuɗi?
Wato mu kasuwar mu ta canji a tsarkake take.
To.
Ba mu da report na jabun kuɗi.
Kwata-kwata.
Ko na ƙasar waje ko na cikin gida Najeriya. Mun daɗe ba mu samu Wannan matsalar ba.
irin wannan matsala.
Amma ita gwamnati za ta iya bada nata dalilan tunda kasuwar tana da faɗi. Kasuwanci yana da faɗi. Ba kasuwar canji ne kaɗai a Najeriya ba. Amma kasuwar canji tafi hada-hadar kuɗaɗe.
To sauran ɓangarorin fa?
Waɗanda ake ganin wannan abun zai shafa, wadda mutane ko masu su policy makers, masu yi ma gwamnati ko mai taya mai ba wa gwamna Shawara da shugaban ƙasa da waye da shi yake zuwa wurin shugaban ƙasa yana ba shi shawara akan, to mu dai mun sani a nan na Najeriya muke.
shawara.
Manya-manyan barayin Najeriya su ne ma'aikatan gwamnati. Yasu yasu ne, ka irgo su daga permanent secretary har zuwa wannan, duk su ne.
Amma kawai zargi ne a baka kawai a ce tunda ko magana EFCC ba a jin, sai dai a ce maka 'yan siyasa.
To ita EFCC din da 'yan siyasa da ma'aikatan gwamnati, wanne tafi kamawa? Wanne tafi recover kuɗi a wurinsu? Ai sai ta fito ta gaya mana. Kullum ma'aikatan gwamnati biliyoyin kuɗi suke, ɗari ɗari, biliyan ɗari ɗari, 150, 160, 200, haka muke ji ana kama ma'aikatan gwamnati da su, ba 'yan siyasa ba. Shi ɗan siyasa duk abin da za a yi, dan abin da zai wannan dan welfare ɗin shi da waye waye shi ta ko taya za a bullo mishi da shi ya sa aljihun shi je wurin jama'an shi bayar, wannan shine nashi.
To honorable, na so
kuma shi yana da wa'adi.
Eh, na.
Shi ko ma'aikacin gwamnati sai lokacin ritaya. Yau idan ka shiga cikin Wuse 2 da Maitama da Asokoro, waɗannan manya-manyan gidajen da kake gani, tun gidaje masu tsadan nan da kake ganin su da ba ma mutane a ciki, ko ɗan haya babu, na ma'aikatan gwamnati ne.
Ba 'yan siyasa ba.
Ba 'yan siyasa ba. Duk filayen Abuja nan sun kwashe, sun gina manya-manyan gidaje. Ko ina aka buɗe district su, in ka je ka duba district, kowane district aka buɗe a Abuja ne, idan ka je ka duba zaka ga kusan kashi mafi yawa zaka ga sunayen ma'aikatan gwamnati ne da su da iyalansu da
To amma mamakin da ake, idan har da gaske irin waɗannan zarge-zarge sun tabbata, me yake sa idan waɗannan mutanen suka yi ritaya ba a ganin su a harkokin siyasa da za su iya saka, tunda an ce harkar siyasa ta koma ta kuɗi yanzu, da za su je su nemi gwamnoni ko sanatoci? Sai dai kaga sun koma sun yi gonaki, sun abin nan suna.
Ma'aikatan gwamnati?
Eh.
To ai yanzu idan za mu yi ƙididdiga, A cikin Senate da House of Rep, idan ka bincika, duk ma'aikatan, duk retired civil servant ne.
su suka fi yawa. Kusan rabi, fiye da rabi.
Rabi. Hatta kakakin majalisa ma'aikacin menene ne?
Ma'aikatan gwamnati ne, amma ya kai irin wannan matsayin da kake magana a gwamnati? Wasu sun fara ne kawai suka ga watakila bari
Ya dai wuce ya dai wuce darakta.
A gwamnatin ko?
A'a, haba Abdul Fatah, Malam Umar. Ai ka je ka duba masu riƙe da manyan-manyan kwamitoci, har gwamnoni, akwai ma'aikatan gwamnati da suka yi ritaya kuma sun ci bilis.
Suka zo Suka zama gwamna.
Suka zama gwamnoni, su sace kuɗin federal government, su koma su sace kuɗin wannan, kuma su zo su dora ma mutane, mutanen da ba su ji ba, ba su gani ba, su azabatar da su, sa'an nan kuma su nuna cewa su ne masu gaskiya.
To akwai ɓangarorin da ya kamata mu duba idan mun dawo daga hutun rabin lokaci. Watakila da ake ta magana wannan talauci, Najeriya nan da ya ƙasa ɗaya ce, amma sai arewa, arewa, arewa ake magana. Me ya bambanta arewa da kudanci a ƙarƙashin mulkin gwamnati? Watakila shine abin da za mu duba, tunda ana magana Sokoto tana ita ce kan gaba, amma Ondo wai ko rabi ma talakawa ba su kai ba na al'ummar ƙasan, wanda zai iya ɗaurewa mutane mamaki. Amma kafin nan bari mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu ɗora. Jama'a, da fatan kun bibiye mu kuma kun ga yadda wannan tattaunawa take a kayawa, wato tare da Honorable Habib Gajo a kan wannan maudu'i, wato na karuwar wato waɗannan, ko mu ce fitar da waɗannan alƙaluma da suke nuna a miliyoyin 'yan Najeriya na fama da talauci a daidai lokacin da ake ganin cewa kamar a tattalin arzikin Najeriya kuma yana bunƙasa, shine ma dai a wato na farko a nahiyar Afirka. Bari yanzu mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu a ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun na rabin lokaci dai, kuna tare ne da Kaftan TV Hausa, wanda muke yada shirye-shiryenmu daga nan birnin tarayya Abuja. Kuma muna duba ne akan wannan maudu'i na karuwar alkaluman talauci ga al'ummar Najeriya, wanda muke a karɓan bakuncin Honorable Habib Gajo a cikin wannan maudu'i. Honorable, barkamu da dawowa.
Barka dai.
To matashiyar da muka yi kafin tafiya hutun rabin lokaci, ka kawo bayanai da yadda gwamnati ta samu sakaci wajen inganta manufofinta na harkokin tattalin arziki, amma a lokaci guda za a yi mamaki.
Kuma har yau bata inganta manufofin nata ba har za ta
To amma me yasa wasu bangarori a kudancin Najeriya babu lissafin su a cikin wannan? Ana magana jihar Ondo tana da kashi 27 kawai na talakawa, kashi a kusan 70 kenan da wani abu duk masu hali ne. Ya aka yi sai arewacin Najeriya, wanda ake magana Sokoto kashi 91 duka talakawa ne?
Yawwa, kaga yanzu an zo daidai gaba.
To.
Abinda mutane ba su gane ba, Ondo State tana da abin da ake kira banana plantation da plantain plantation da cocoa plantation da palm oil plantation.
Duk manoma kenan.
Kwarai da gaske. Kuma duk tallafin da suke samu, daga ina suke samu?
Ba daga Najeriya ba ne?
Daga intervention ɗinsu yana zuwa daga babban banki.
To me yasa bai zuwa arewa daga babban banki? Ba mu da manoma ne na shinkafa? Ba mu da manoma na ga Anchor Borrowers?
Shi ne na ce maka Ai a farkon magana na ce maka akwai yaudara a ciki.
To ita ina yaudara?
Mu manomanmu ya kamata daga bankuna ne su.
Oho.
Daga matakin bankin ƙasa ne. Amma mu manomanmu sai da su da ma'aikatan gwamnati da 'yan siyasa sai su haɗa baki, sai su ɗauko hajarsu ta wannan ɗin, sai su zo babban banki su ce a yi kaza, a yi kaza, sai an cika form, sai an yi
Wanda asalin manoma asalin ba za su samu
sai an yi cooperative, sai an tafi ina ne, sai an yi wane ne, sai a yi shekara 2, shekara 3 ana wahalar da mutane.
Kuma waɗannan manoman fa ana karɓan kuɗin fom naira 2,000, 5,000, ka zama memba sai ka ba da kaza, ka yi wane ne. Sa'an nan ka je at the end of wannan ɗin ma a zo a ce ai ba a ma samu ba. Nan ko an je an ba mu waɗanda ba manoman ba, su aka ba mu kuɗin. Su ko a can bankunansu suke kai ma abin da ake kira collateral, su karɓi intervention fund, su yi assessing intervention fund.
Kadarorinsu za su miƙa.
Kadarorinsu suke kaiwa su wannan ɗin, me ake kira intervention da Hausa?
Kamar tallafi.
Tallafi. Su je su karɓi. Kaga akwai agricultural intervention fund, sa'an nan akwai petroleum intervention fund, oil and gas intervention fund, akwai so many intervention fund, akwai real estate intervention fund, akwai so many of them, shipping, export, import, da duka akwai intervention kowanne.
Amma mu arewa ba a samun labarin waɗannan intervention ne.
Waɗanda suke samun labarin ma, waɗanda suke ɗaukowa in suka zo zaluntar na ƙasan suke yi. Shi yasa ba a samun nasara. Shi yasa Ondo State, ai Ondo State in ka duba ta fi kowane, ina gani da ita da Ekiti suna ja a wanne ne ya fi mutanen da suka fi yawan masu ilimi. Sai dai su 'yan Ondo State su sun fi tsayawa akan noma da masana'antu. Su kuma 'yan Ekiti sun fi tsayawa su salary state ne, su masu karɓan Masu karɓan albashi ne.
ma'aikatan gwamnati. da Profesoshi, 'yan malaman makarantu da sauransu.
Yawwa. To yanzu idan ka koma arewa, mutum miliyan 25, 45.5 suke cikin wannan talaucin. Sai ka zagaya cikin arewan, sai ka duba mana kamfanonuwa ne ke aiki, wani irin wutar lantarki suke da shi da zai tada waɗannan manya-manyan injunan da suke waɗannan ƙere-ƙeren nan. Yau ko kamfanin biskit kake da shi, kai ko kamfanin juice ko kamfanin ruwa, kamfanin lemo, ba ƙaramin wuta kake buƙata ka yi wannan ba. Nawa ake sai da diesel in ma gwamnati ba za ta baka ba? Sa'an nan gwamnatin ta fito da ai a cikin report din, wato abin da ya fi ba ma kowa daɗi a cikin wannan report ɗin da NBC suka bayar, wato NBS, Statistics General nan, ba ƙaramin ƙoƙari da aiki, wato ya sadaukar da aikin shi akan yin wannan abu.
NBS. A to ai dama hukumar ƙididdiga ce. Ba za ta yi aikinta ba.
A Kasan da suna ce mana akwai ƙididdigan da suke ce mana mutane masu riƙe da kuɗi, monetary poverty. To wannan he went down, ya tafi har ƙasa da ya kira shi multidimensional
poverty.
Poverty.
To amma yanzu da aka samu
To idan aka ce ma multidimensional, wato har abincin da kake ci ma ba za ka iya saya ka ci ba. Sa'an nan abincin da kake ci ba zai ma gina ma jikin da za ka iya ka je ma ka yi kwadagon da za ka samu arziki ba. Abincin da kake ci babu bai da nutrition value ɗin da zai baka lafiya da ilimi da hazaƙa har ma ka zauna ka yi tunanin bari in ƙera ko da motar kara ce in je kasuwa ina
Wataƙila za a sai wa yara su yi wasa.
Ka samo na tsire.
Babu.
Sai ka zo ka tadda mutane suna cin abinci ba tumatir, ba miya, ba albasa, ba nama, ba protein. Kana cin carbohydrate da starch.
Wanda ƙarshe ma wata cutar ce kuma.
Wata cutar ce kuma. Ka je asibiti kuma ba magani, ba likitocin.
Subhanallah.
Babu asibiti a arewa da zaka je da zaka samu wannan asusun asibitin yana da abin da ya wannan din kasa da 70,000 ko 75,000. Ba ƙaramin asibiti ba ne zaka samu da yana da kuɗin gudanarwa 100,000.
To amma, Honorable
Sa'an nan ka koma primary da secondary school, yara ma ba sa zuwa. So in yaro ba shi da ilimi, me kake tunani a cikin wani yanayi kake ganin zai tashi? A cikin talauci.
Cikin wahala shine multidimensional din.
Yanzu wannan matsala ba za a ɗora ta kan misali Aminu Waziri Tambuwal ba, gwamnan jihar Sokoto, watakila ko da ba za a tuhume shi dai da wannan abin nan lalacewan baki ɗaya ba, dai yana da hannu ko ka ce fiye da kashi 50.
It's possible tun da Sokoto State shine gwamnan Sokoto State. Ka gane ai, wato shi illar daɗin demokradiyya da manufofin shi shine abin da mutane suke so a musu da kuɗinsu.
To da alama kamar ba a yi musu.
Ka gane ai. So watakil sun ce a musu hanyoyi da gadoji, flyover, su rinka gani a mai da garuruwan su birane kamar yadda ake yi a Kaduna da Borno State da Kano State, har gasa ake yi Gadar wace ce tafi tsayi da gadar wace ce, bayan ba shi ne
Na gadoji. Abin da talakawa suke
muradin talaka ba ko matashin da yake cikin wannan. A cikin waɗannan mutanen da ake rukunin mutanen da ake cewa suna cikin talaucin nan, wallahi idan ka ware kashi 60 zuwa 70 za ka samu matasa ne.
A kuwa sosai ma.
To kuma su ne ake amfani da su a bangar siyasa. So Sokoto State tana da Rima Basin, Sokoto State River Basin.
Eh, Rima.
Rima Basin. Ya kamata a ce suna da manya-manyan Bakalori, yanzu da su da Zamfara ne ai.
Akwai da Bakalori ma da ban san bana jin ma ɗuriyar. Eh, ho to na, yanzu yana Zamfara,
Sannan akwai wani kuma daga su da Argungu ne ko da Kebbi State, Argungu da Yawuri. Manya-manyan koguna ne wadda zai ise su noma, ka gane ai.
Amma to ba a yi ai.
Sa'an nan kuma suna da
Wanda kuma a ƙarƙashin gwamnatin
kuma suna da boda da Nijar, ka gane ai?
Eh, akwai boda.
Suna da boda da Nijar. Ya kamata a ce kasuwancin wannan wurin ma ya haɓaka.
Ya fi haka haɓaka.
So amma kaga ta'addanci, illar ta'addanci kenan.
To ai Sokoto bata kai Zamfara ba, wata don mamakin da ma waɗansu suka yi.
Ai Saboda Zamfara ana fitar da gwal ai. Ai akwai mining site da gwal.
Amma an dakatar ai tuntuni.
Illegal miners in fa an dakatar da su.
To yanzu dai ga an samar da man fetur a Najeriya. Wannan kila tukuma ya ka yi farin ciki da wannan?
A alhamdulillah.
Yau wato wannan ba za a yaba wa gwamnatin ba, tunda a 2016 da ya ƙarƙashin Buhari ɗin inda kake magana an samar da recession, a shekarar aka fara wannan effort ɗin har aka kai ga yanzu jiya an ƙaddamar da wannan.
Ya ai recession din Buhari ai baya karewa, da har yanzu a cikin recession din muke. Shi yasa wannan report ya fito na NBS, saboda inda an fita recession da talaka zai iya ya sayi biredi ya ci, zai iya ya sayi, ya je kwata ya sayi nama ko ya sayi kifi ko ya iya Ko ruwan roba, ko ya iya awon shinkafa da masara da gero da dawa da wake ya ci don ya kara garkuwar lafiyar shi, ko kuma za a iya biyan malaman makaranta su koma makaranta su yi koyar, ko kuma malaman firamare da sakandare za su Za a inganta wannan din.
Ko ruwan roba. Za a inganta.
So har yanzu mu a wurinmu har yanzu ba a fitar recession ba, sai Allah ya kawo gwamnati irin ta su ƙwararru su Atiku da suke da ilimi na kasuwanci, na harkar ƙasa da ƙasa, da sa'an nan kuma da kawo ƙere-ƙere na zamani, da kuma yadda da cewa matashi zai iya taso da harkar shi ko da hajar shi ya zama mai arziki a duniya.
Eh, wannan alƙawura ne za a ce ko kuna kwatanta yadda ai ya zama shugaban ƙasa Ya zama shugaban ƙasa, a mataimakin shugaban ƙasa na shekaru 8.
Abin da aka yi baya ya nuna ai. Shine Abin da suka yi ya nuna ai.
Me canji?
Ai ba Obasanjo kaɗai ya yi mulki ba ai. Ai tare suka yi mulkin ai. Ko ƙwararrun da aka kawo ma ai su suka kawo su ai.
Ƙwararru kamar ya su waye?
Ƙwararrun da suka irin su Malam Nasiru El Rufa'i da aka kawo su a matsayin
Su Malam Nuhu Ribadu.
Su Nuhu Ribadu, su Charles Soludo da ya yi gwamnan banki, da Ngozi Okonjo Iweala da ta zama minister finance, ta zo ta zama coordinating minister. Yanzu ka duba abin da ya faru a budget na Ministry of Humanitarian, Wadda take cewa an sa mata kuɗin da ba nata ba ne, ko Minister of Finance take cewa an sa kuɗin. To ai babu coordination ne ai. In akwai coordination, shine amfanin coordinating minister, abin da Ngozi Okonjo-Iweala kai ministry kaza da ministry kaza da ministry kaza, ku zo, ya budget ɗinku yake, ya me kuke, me ayyukan ku, me kuke da shi a ƙasa, me kuke dubawa gaba, me za a ɗora.
Me ake jin zai faru da aka samu mai a arewacin Najeriya yanzu?
Wannan nasara ce babba, kuma muna kyautata zaton cewa
Za a iya korar talauci da wannan ci gaban?
Za a iya korar talauci in an inganta tsaro.
To ai yankin arewa maso gabas za a iya cewa tsaro ya
Idan an inganta tsaro za a amfana. Bari in gaya maka, wannan tonoman nan ya ɗauko tarihi, an fara shi tun 1970.
Na haƙar man?
Na neman shi.
Na neman sa ɗin?
Na neman shi ɗin.
O, ba yanzu ba ne?
Ba yanzu ba ne. Daga 1970 kamfanin da aka ba mu wannan ɗin su wannan ɗin shi, akwai abin da ake kira exploration of oil well. Wannan nema ne. Suka zo suka ce tabbas akwai mai, amma man ba zai yi yawan da zai
Za a iya kila saidawa ba.
Za a iya amfana da shi ba. Abacha ya zo, shi ma ya ba da kwangila, ina ganin shi ma kusan 75 million dollar su ma aka je aka yi, amma shi search din shi a ta ɓangaren Lake Chad ne.
Lake Chad Basin.
Lake Chad Basin.
Wanda ai ya shigar da ma waɗannan yankuna.
Yawa, to wannan binciken shi ya extending din shi, shi ya gangaro da shi har wannan Gombe da Bauchi da ake kira yankin Kalomi.
Galmoni, Na Kalmoni.
Yawa, so zamanin Obasanjo ya zo, Obasanjo ma ya zo ya ba ma waɗansu consultants miliyan da dala miliyan 500, wadda aka yi ta kushe mishi, aka rinka ta kushewa cewa bata kuɗi ne, waye, a ina za a samu mai, ba wani mai a wurin, an daɗe ana neman mai ba a samu ba, kaza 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 kaza. To su ma dai suka ce akwai possibility, akwai tabbas cewa duk sample ɗin da aka yi akwai mai a wurin. To amma a wannan lokacin kayan kere-kere na zamani wataƙil ba su fito na cewa zai iya Kamar yanzu ba, wadda zai iya gano cewa man yana da yawa ko bai da yawa.
kamar yanzu ba.
Ka gane ai? To aka zo shi ma Goodluck, aka zo wani minista ne a wannan lokacin, shi ma ya zo ya ce zai
A zamanin ba Diezani ce ya yi ministar?
No, Na fetur, wadda suka ce za su ci gaba da nema a wannan ɓangaren.
ko ba na fetur ba? Diezani ce, eh.
Suka ce za su ci gaba da nema, su ma suka ba da kuɗi aka ci gaba da nema. So neman shi ya yi determining abin da ake kira, shi ya kawo abin da ake kira drill oil well. Wancan yanzu an fita daga nema, exploration, yanzu an dawo Drill.
an drilling.
To a drill din, idan an yi, how many meters za a yi drilling kafin a kai ga wannan man? Shine aka kwatanta shi akan 800, 809 zuwa 810 na ƙarƙashin ƙasa.
na cikin Ƙasa, eh.
Ka gane ai? Wannan ya nuna maka cewa man yana da zurfi.
To amma an riga an samar da shi ai, kuma ana maganar ya kai wajen ganga biliyan 1 ma a wannan yanki.
A ai yanzu ai launching aka ce, sai an fito da man tukunna za mu gane cewa an samu da a yayi kasan gwamnati kowane irin turanci za ta iya ta baka.
Har yanzu akwai shakku kenan da za a
Kowane yadda za ta ɗaukaka kanta, ta wannan ɗin kanta za ta yi. Ka gane ai? Kamar yadda na gaya maka, ai lokacin Abacha shi ma ai yadda zai inganta gwamnatin shi yayi ai. Shi ma Goodluck ɗin da pressure ta mishi yawa, baya son yan arewa, baya son yan North East, kaga ai shi ma can ya tafi.
Amma shi Obasanjo kuma duba ya ga cewa fa kai, mai da gas ɗin nan fa ya kawo mana arziki da yawa Najeriya.
To.
Mun samu daloli da yawa, mun biya basussukan mu, har mun tara 44 billion US dollars a reserve ɗinmu. Lalle lalle ya kamata mu ci gaba da neman mai a ƙasar mu a duk wurin da yake. Ka gane ai?
To.
Eh, to haka ɗin ne.
To yanzu za a yi
Yanzu misali, yanzu za ka iya ka kwatanta cewa ƙasashen duniya irin halin da suka shiga na tsadar gas da mai ɗin zai iya ya sa kowace ƙasa a ba ko babu kayan aikin zamani, za a ƙirƙiro kayan aikin zamani a bata ta fito da shi, saboda yadda Rasha da Saudi Arabia suka da su Qatar da wannan Dubai suka yi ma kasuwar kane-kane. Kuma idan ka duba yadda Najeriya aka ƙara mai da ita ta ƙasa, ina ganin na shida ne ko a cikin seven producing oil countries, Nigeria has dropped to seven saboda ba ma iya fito da
Ta dawo ta shida, ta bakwai. Adadin man da ake buƙata saboda barayi ne ai.
Ba wani saboda barayi, ai mu faɗi gaskiya ai.
Haka ta ce, saboda barayi da ke
To barayin a ina suke? A gwamnati suke yi.
Eh to,
Shugaban custom ya gaya mana, chief of naval staff ya gaya mana. Kuma Umar, a ce maka a cikin wannan gwamnatin a ce wai an saci jirgin ruwa mai size, mai girman size in barin kwatanta ma mai sauraro don ya fahimta, a ce filin ball, size in filin ball 12, girman jirgin ruwan kenan.
Girman jirgin?
Kwarai kwa.
Na stadium kake magana? Filin ball din, ok, filin ball goma sha biyu, eh, na gane.
Pitch ɗin. A ce size ɗin shi, girman shi kashi 12 shine girman wannan jirgin ruwan da aka ce Ya saci man Najeriya ya tafi kusan how many million, 300 and how many million barrel suka ce an sata, amma wai ba a kama shi a Najeriya ba.
Ya ɓace. Kilometer. Ganga 300. Ganga miliyan 300.
Wadda tafiyan shi ma kadai yana ɗaukan sati 2 kafin ya fita daga cikin wurin da oil drill ɗin da ya ɗauka man.
To, amma ya ɓace.
Amma wai ya tafi sai da ya kai har Gulf of Guinea, sa'an nan sojojin Gulf of Guinea suka kamo shi. Kuma kasan da suka kamo shi a me suka a ya suka kawo shi? Empty.
Babu man.
Eh, babu man. Kuma wai aka ɗauki crew ɗin waɗanda 'yan Indiya ne da 'yan wannan suka ka ɗauke su, wai an kai su kotu a Port Harcourt. To har yaushe, Umar Gombe, za a ci gaba da irin wannan? Sa'an nan kuma akwai rijiyoyin mai guda biyu da kamfanonuwan suka ce sun daina, asara suke yi, sun daina ciro man, sun daina drill ɗin.
Haƙo man.
Yanzu waɗannan filayen oil well ɗin, rijiyoyin, kayan aikin, ko gwamnati ta nemi kamfanin da zai zo ya saya ya ci gaba da drilling ɗin, ko kuma wannan kamfanin su zo su kwashe kayansu. Shekara nawa shekara kusan shekara su 40.
To,
So waɗannan rijiyoyin fa yanzu sun zama wannan, kuma da mu baka cire ko rijiya ce ta ruwa, baka ɗebo ruwan, Mutuwa take.
Mutuwa take.
To kaga waɗannan rijiyoyin, wannan mugun yarjejeniya da wannan gwamnatin ta ko wata wannan hukumar NNPC ta je ta shiga da su, kaga ta jawo ma Najeriya bakar babban asaran da dole a tafi Bauchi da Gombe nemo wani man da za a yi.
To honorable, Muna godiya ƙwarai da wannan lokaci da ka bamu a cikin wannan maudu'i wanda muka tattauna da kai.
da za a yi recover.
Muna godiya ƙwarai. Masu kallon mu, da fatan kun bibiye mu tun daga farkon shirin har kawo yanzu, kuma kun ga fafatawar da muka yi tare da Honorable Habib Gajo.
Wanda ya mana tsokaci da fashin baki da ma wato bambance tsakuwa da aya wato a cikin wannan maudu'i na talauci da kuma harkokin tattalin arziki a Najeriya. To a duka-duka lokacin da aka ɗibar wa shirin yayi, a kuma nan za mu jalin zamun shirin, wato a madadin shi bakon namu da kuma sauran ma'aikatan da suka sanya hannu har wannan shiri ya zo gare ku kamar yadda kuka gan shi. Ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya, ma'asala.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH.